Sannan ina son na warware abubuwan da ke cikin zuciyar ki. Maki ƙarya cewa ni yaro ba ne, ni ba yaro ba. So tun da na ganki nake son ki, nake so yau in nuna miki so. Na sani ke yarinya ce ƙarama, amma ina neman cewa a samu haɗin kai da ƙurciyar nan naki ya kasance ki nuna min ƙauna kamar yadda ni ma nake son ki. Ba girma na ba ne. In rinka zuwa ina samun ki tare da wasu ɗan yara ƙanana masu ɗan daga wando da sauransu. Ke ƴar manyan mutane ce, da ganin ki duk mutumin da ya kalle ki to ya san cewa kin fito daga babban gida. Kar ki zubar da mutuncin gidan ku. Zaman da zaki ta zance ko a ganki gefen hanya kina tare da ƴan yare yare ƙanana ƙanana wanda su kansu ma za a je cewa komai sai da Allah gyara, sai da Allah gyara.
To shikenan. Tunda ka ce haka ba wani abu. Har in dai za ka yi haƙuri da halayya ta a matsayin na yarinya. Har Allah ya sa mu da alherinsa.
Ki ce da ke ma kina so? To na ji abin da kika ce. Eh, kan yi gaba da wannan ina zuwa da Allah. Tun daga wannan. Riƙe, riƙe, ya haƙuri da wannan. Ya haƙuri da wannan. Ya canji ne da na riƙe. Eh,
To na gode.
ina son duk lokacin da kika san zan zo wurin ki. Ban hana yaro zuwa ba, yara zuwa. Amma duk lokacin da ya kasance zan zo wurin ki, ki tabbatar da cewa kin sallami yara kada zo a cikin yara. Sai girma na sai. Ki gani?
Ba damuwa.
Sai shi.
Allah ya da wannan tsufa da
Na gode. Ba kuma ganta.
To shi kenan.
Sai da gode.
A ce ban da lalacewa irin ta Alhaji, yanzu a ce mutum lalacewa har ta kai mutum ya ba da zancen zance.
Ai sharrin mugunta ke. Ka gani shi yanzu Alhaji bai fita daga cikin masifa ba, ya afka bala'i. Ba abin da za mu ce kawai sai Allah ya sauke.
Eh, shi wannan shi ne. Wato ba abin da yake ban mamaki. Idan na dogon nazari sai ga kai da mutum ya kasance a wannan rayuwar gaba ɗaya gara ma ya bar duniya. Ba ma magana wai kamar duniya ba. Kaga wannan abu? In duk wannan harka ce, to wallahi mutum ya kiyaye wannan abu. Domin kamar yadda malamai suke gaya mana, idan fa kana wannan abu ko kai da ɗan wani ko da bangon gidanka ne in ma ba kawo ba, wallahi sai an yi.
Gaskiya ne. To ka manta da maganar malamai? Kamata yin su dana da abin da kai sai an maka.
Ina
Cewa ya ci kota wallahi.
Wallahi ba a sa ko ke kuma ai kawai rayuwar Alhaji nake tuna yadda ya kasance yaran yan matan
Eh, kuma kake tuna kai ma
eh wani yara ake ko na abu dan abin da ya kamata mu fara masa addu'a. Gaskiya Allah ya gane da shi, Allah ya shirya da shi. In ya ƙi ya kamata mu ɗauki mataki. Kuma mu ma a cikin mun akwai mai irin wannan ɗabi'ar, Allah ya shirye shi.
Gaskiya ne.
Idan mun san wani abu ba, wato babban mataki guda ɗaya ka zo na abu.
Kanin Alaji.
A Arzikin mu kama gaban mu kawai shi ke.
Kanin Alaji. Ba abin da ke siya ma. Yawa.
Wallahi ma haka ce.
Yawa, wallahi da gaskiya. Anya ba lafiya.
Yaya aka yi, ta aka yi, wane ne wanda ya yi wannan aika?
Wallahi Abba.
To ki kuma ga cikin nan
Idan ta ta gaya min zan gaya maka.
To ki tambaye ta, wallahi ki tambaye ta, kuma bari ga miki ke kanki idan ba ku fito min da gaskiyar lamarin ko kuma me yake faruwa, to wallahi gaba ɗaya zan haɗa ku sai ku zama a cikin gidan wallahi. Na ga.
Gaya min mahaifinki ne. Ba ki gaya mishi komai ba. Ni ina matsayin mahaifiyarki. Ki gaya min waye ya yi wannan aika-aika. Alhaji Bayo ne. Alhaji Bayo. Alhaji Bayo dai wanda na sani. Alhaji Bayo dai. Mata tsohon banza. Shi ke share hawayenki. Share hawayenki. Zan gaya masa. Alhaji Bayo.
Alhamdulillah, Allah na gode maka. Dama duniya ka so ɗanka duniya ta ƙi shi, sannan ka ƙi shi duniya ta so shi. Saboda haka yanzu ga shirin abin kunya ya ƙare. Dama mun san iyakacin ta magana a iyakaci a baki ne. Babu wani wannan, to yanzu ga shirin asiri ya tono. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Ba abin kunya.
To dai wannan maganganu da kike yi magana ce kike yi zancen banza zancen wofi. Don Allah koma makaranta ko kuma a sauraron rediyo. Kaddara idan Ubangiji Allah ya kawo ta ka sa hannu biyu biyu ka karɓa shi ne cikar imani. Kaddara kuma ba wanda ta bari ba wanda baya ya wuce kaddara.
Waina ai Allah baya ɗora wa bawa abin da ba zai iya ba. Duk abin da kika ga ya samu bawa to dama shi ya jawo wa kansa. Allah baya ɗora wa bawa abin da ba zai iya ɗauka ba. Saboda haka kwaɗayi ne ya kai ku. Saboda haka nan yanzu ga sunan gaskiya ta fito. Mu da ba mu da tare da abin kunya domin mu ba mu da wani wannan kawai kin gane ai. Saboda haka nan ku ne masu abin kunya, mu ba abin da ya shafe mu yanzu wallahi tallahi. Saboda haka gaskiya ta fito, Allah na gode maka. Tashi mu tafi kawai, me za ku zauna ne musu?
Kin ga zancen abin kunya da kike yi, wannan abin kunya mu ba abin kunya ba ne. Kaddara ce zan ci. Amma idan abin kunya za a bi, idan aka bi sillar tushe, wallahi kare ba ya ci. Wallahi aka ce ma ki wannan maganar ba za ki ba.
Zancen ba yi shi a nan. Sai ku cikin gidana. Kuma kana cikin gida ne. Ku shigo cikin daki. Mu dai abin da muke buƙata. To ki yana da kun zo kun tsaya kuna ta yin ina wannan ce wannan wannan ce. Gani abin da muke buƙata ba wani dogon magana ba. Inda za a yi magana ma mu dai da wani amfani. Alhaji ne babale. Ai sai Alhaji ne. Abin da ya kama Alhaji. Abubuwa ne suke tasowa wanda mu suna damu. Kuma gaskiya muna zaune da kai a matsayin mu na yaran ka wanda muke tara ma dukiya dare da rana, ba zai yi a riƙa abubuwa wanda mu za mu zura ma idanu ba kuma bayan ba daidai ba ne. Duk lokacin da abin kirki ya same ka na farin ciki dole mu taya ka, duk lokacin da abin baƙin ciki ya same ka dole mu taya ka. A matsayin mu na yaran ka masu nema a ƙarƙashin ka, to abubuwa suna tasowa mu da muke shiga cikin unguwanni ana gaya wa mana magana wacce ba ma jin daɗi. To da mun ɗan ɗaga ma ƙafa, da mun ɗaga ma ƙafa, amma Alhaji mun ga abin naka ƙara ƙaruwa yake. Ba ku ɗaga ƙafa ba. Amma.
Yau ita ce rana babba a wajen mu. To magana gaskiya. Kai kunna ta haka haka, to magana gaskiya kamar mu a da ɗan kwanakin baya ka sallami kowa a cikin gidan nan. Ba wani mai faɗa ma a ciki don kowa na tsoron ka. To wannan ta wuce, yanzu kuma ka ɗauko yarinya ka ce za ka aure ta. To wanda na aura kake da buƙata yanzu? A'a, ba buƙata ce da mu ba. Amma ka shiga ka fita, wasu abubuwa sun amfani, wanda kuma daga baya ka zo kana ta nema ka ji wani gidan ka ji wani gidan. Ya wani ka gyara ni. Eh, gaskiya ne. Kai wani magana ya zancen ku na fahimci inda kuka dosa. Alhamdulillah, tun da Ubangiji Allah ya hukunta ku cewa wannan rana ce babbar rana a wajen ku, kuma ga ma gaskiya ba. To yau ko kuma da gaskiya kuma yau ce babbar rana. Daga yanzu Alhaji ka ɗauka babbar. A wajen yi wallahi Allah saka da ne. Ba Allah a daina irin wannan abubuwa da wallahi. Ai magana ta kare daga yau in Allah ya yi. Wallahi sai fara jin surutu. Mata na da shigo su ba sa nan, kowace ta kama hanya ta tafiyar ta. In dai zama na ni kaɗai. To ai amma duk da haka abin bai guje ni ba, gashi dai ana biyo ni da maganganu ko?
Matan nan fa da kake nata fa kana ganin wani kwanciyar hankali ne, wallahi tashin hankali ne a wajen ka. Ina matan na wanda na kora tashin hankali ne ba. Duk ba shi ya jawo wannan matsalar yau.
Sai da tunani. To bari ga muku yanzu. Duk ku kwantar da hankalin ku. Magana ne babbar rana na riga ta zama a gare ku kuma gashi rana gaba ɗaya. Da kai da shi ku haɗa hannu da ba.
Alhamdulillah, ranar da siya kenan. Kai, alhamdulillah, Allah ya kawo da lena.
Alhamdulillah, haka muke so to ba da kaga mun baka shawara ka ɗauka. Kaga sai ku kama hanya ku tafi ku. Duniya da faɗi da faɗi. Akwai wasu mutane iri na za ka je ka samu gaban ka samu gidan wani shan malami sai ku zauna da shi. Babu mu babu ni.
A rabu da kasuwa da shafa a
Na kore ka. Daga yau na kore. Ai tafiya ya kyau. Ai babbar rana ne.
Lafiya.
Ba ku zan kowa.
Sai ce ma ya mutum. Ai ta tafiya a kan kace sai to an gode. Yanzu ka san da
Mu dai san da zani. Ai ko aikin wani ya aka sallame ka, a ba ka pension gratuity. Dan ya ce ya sallame mu, to zo mu yi lissafin aikin ya sallame mu wani abu wani abu ne ya
Kaddara ta riga ta
Salisu, na san kaddara bayan da baya ba ta son ka. Salisu, a yanzu na sani na kuma tabbata cewa kai ne kuma sun ka tsakani da Allah.
Amma kar ki manta Fatima, komai fa yana da sanadi. A nan gurin nan wurin shaida ne. Nake gaya miki, nake magana da kika ce kin sirri da kin fi so ki aure ni ko kuma ki mu'amala da ni. Yanzu da aka yi haka ne gari yawa ya Fatima gashi. Ina masu kuɗin da suke zuwa da mota su ɗauki ki su fita da ke? Ina waɗanda suke kawo miki? Ina waɗanda suke sayan ki da kayan da suke sayan miki?
Amma Salisu, duk abin da ka dubi girman Allah, Salisu. Salisu, ka aure ni.
Fatima, kar ki manta ina da magabata na, ma'ana iyayena. Zan je in same su, in ba su duk labarin halin da ake ciki, kuma in gaya musu abin da yake ɗauke da su.
To an ciki min a hankali mana, ai zan faɗa miki ranar nan ma ina faɗa miki don an ɗauke wuta ne baki ji ba.
Shiru kina gaya min me yanzu to na yanzu sai ki min bayani. A wannan is embarrassment family din mu. A ganke da wannan abin gashi a fili Allah ya bayyana. Ke da kanki ba ta iya fita saboda tsabar kin sa abin da kika shuka ne. Tun da tun abu tun kina ɗacewa abu bai bayyana ba. Na kina ganin wani sinne sinne wani ciwon mara da kamfa da wasu ya to yanzu abu ya bayyana sai ki ji abin kuma ciwon ne.
An ki dinga min a hankali
Ai da hankalin. Zan da kika zo to abin da hankali ne.
Na gaya miki Alhaji bayi ne.
Na? Ina matsalar ke na wa'annan yaran. Shi ma ina ne ba haushe ne ko kirista ne manya ko Fulani?
Bahaushe ne. Ok.
A ina yake? A yake ba sai kin ma san gidansa tun da har kin ma san gidansa kawai shi kenan. Yanzu ki shirya. Gobe kafa ta kafa ki za mu je gidansa. Mu je a masa bayanin wani abubuwan dan ba zan iya wani abun kunya ba. Idan na masa zan sami me zan ce musu kenan. Wannan ce irin masifa ce kuma abin da ake sai biya biya ko ba ƙoƙarin ko tsina ba. Haka ba aji ba abin ba a san abin da ya kamata kawai mutum zai dinga wani inspecting kansa a gurin maza saboda tsabar kuma kun ce ban ganki da su. Aikin banza ya ba ku da aiki sai ba ku ba ku ko sun yi sai da ba yi.
Billahi da zai na tausaya musu.
Ina yin ne mabari.
Da kina ya ta wani jima da zan cuta ma yana cikin gida to ba dai gidana ba.
Allah ba haka ba ne kwata rashin mutuncin da yake mutum za ki ce masa kuma ko shi mutunci.
Ashe ba ta kuɗi? Ashe ba ta ba wani zai
Ka san ta wannan ne? Ka san ta ko? To ga menene na a cikin nan? Cikin wani mai yara shi ne ya ta. To shi ne. Shi ne muka zo ka shi ne kuma ina. Ta ce kai ne kuma ga ka tallaka. Ka bata mun yarinya. Shi ne kuma sai baya.
A'a ke na ce miki mu je ina ne gurin na kina wani salo salo.
Nan ne gidan lafiya.
Ina yake?
Shi ne wani.
Amma kai dai akwai dattijan kawai. Akwai dattijan kawai, akwai tsohon banza. Ciki ne mata.
Ka cike mata kama ko kuma kamar ta? Billahi da baka isa ba. Sai maganin ka to ba ka isa ba.
Yanzu na fita zan tafi ofishin hizba in ce kai kara. Billahi da zai so a kira ka a can in sun baka rantsuwa ka ki da zo magani.
Ba maganin ɗan hizba.
Ha?
Kawai maganin ɗan hizba.
Kai kan hukuma ne? Za a ci kuma da su in ka ja ka ki zuwa da Allah ko kana cika baki a wofi. In ta tafi a garin nan ka tana da ciki.
A ran sai ka riƙe masa hannu.